Da ya shafi zamantakewa ta iyali, kafa tubalin gidan aure yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda addini bai yi wasa da su ba. Domin da auratayya ne al'umma take kafuwa. Miji da mata za su zo za a yi musu aure a farkon fari, su kaɗai ne a cikin wannan gidan. Tafe-tafe za su zamanto sun hayayyafi 'ya'ya, waɗannan 'ya'yan su ma za su girma su zamanto wata rana su ma sun yi aurarrakinsu sun hayayyafi 'ya'yayensu. Ashe mace da namiji a matsayin su su biyu wata al'umma ce ta musamman da ake sa rai za ta taso. Idan wannan al'umma ba a kafa ta akan abin da yake yardar Allah ba, ba a yi mata tubali da tsoron Allah ba, to ina tabbatar miki abin da zai biyo baya akwai tsoron cewa ya kasance shi ma ya taso a karkace. Sa'ilin da wanda aka kafa shi a neman yardar Allah, aka kafa shi bisa tsoron Allah da bin umarnin Allah, to wannan gida ne ake sa ran cewa zai taso ya zamanto an samu abin da ake so a samu a cikin shi na iyalai da ahali wanda za su zamanto al'umma ta amfana da su kuma ta yi alfahari da su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali a cikin Alƙur'ani mai girma. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali na irin yanda zai zamanto daddaɗar kalma idan an ambace ta, daddaɗar magana idan an faɗe ta, wadda take mai faranta rai, mai tasiri, mai ba da amfani ga ma'abocin furcin da wanda aka yi mawa furcin. Kai ka ce wata bishiya ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya samar mata da wani tushe mai ƙarfi a ban ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa. Wannan tushe nata da ya zamanto ya ƙarfafa, sai ya zama duk rassan da za su fito daga jikinta su ma masu menene, masu ƙarfi ne, kuma za su ba da amfanin da ake buƙata a samu da wannan. To kamar haka ne rayuwar aure take. Sanda aka kafa ta da tubali na taƙawa, tubali na kiyaye dokokin Allah, tubali na jin tsoron Allah, to wannan gida ana sa ran cewa za a samu yabanya a cikinsa wadda al'umma za ta yi alfahari da shi. Kenan kamar za mu ce gini ne irin wanda muke ganin sa a zahiri, wanda za a ɗauko bulo-bulo a dinga jerawa. Idan an ɗora bulalluka waɗanda suke ba masu ƙarfi ba, ba masu aminci ba, ginin nan ba zai ba da fa'ida da ma'anar da ake so ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwanin khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wai shin wanda ginin da aka zo aka kafa tubalinsa akan abin da yake tsoron Allah ne da kiyaye dokokin Allah da neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, shi yafi alkhairi ko kuma wanda aka kafa shi akan saɓanin haka? Taban misalin a bayyane yake. Duka wannan ina so in hasko mana hoton muhimmancin da kiyaye dokokin Allah yake da shi a cikin rayuwarmu.